A media wani ma zai same shi ya make shi. Bai isa ba a ƙasar da yake ya fito da aƙidarsa ta Shi'a a Saudiya ya ce shi ɗan Shi'a ne, ya fito yana zagin sahabbai, wallahi bai isa da wannan ba. To wannan shine dalili. Wallahi dalilai masu ƙarfi sun tabbatar mana ɗan Shi'a ne. Matan da ya nema ɗin ka san su, ba zan faɗi sunan su ba, sun san kai ɗan Shi'a ne, suna gaya mana shi kan.
To ta sono kwalu mai katon kai daƙiƙi kuma jahili. Daman na san ƙarshen kalmar ka abin da zaka fito, ƙarshen maganar abin da zaka ce min kenan, ka ce min wani ɗan Shi'a ne. Ƙarshen maganar ka kenan, ƙarshen maganar ka ce ai shi asalin sa ɗan Shi'a ne. Da ne idan kuka ce mutum ɗan Shi'a ake jin haushin ku, har ma ake tsanar su. Amma na rantsa da girman Allah yanzu ba wai ku ba, duk duniya idan aka ce wani ɗan Shi'a ne an ga jarumi kuma an ga zaki. Kuma sannan na rasa me yasa wannan abun ɗabi'a ba ma wai akan shi wannan gajan ba, akan mutanen mu na arewa. Wai daga zaran ka fito kana faɗan gaskiya, kana faɗan abin da shi ne abin da suka kasa faɗa, kuma hakan yake. Wai da ka fito kana faɗa sai ka ji an ce ma ai ɗan Shi'a ne. Ƙarshen maganar kenan. Yani ita Shi'a gaskiya take faɗa da rashin jin tsoro da kuma gudun ɗaukan wulaƙanci, ita ce Shi'a. Yani kawai da ka fito kana zakatan magana yadda kake so, kana abin da kake so, kawai kai ɗan Shi'a ne saboda an ga baka da tsoro, kana faɗan kuma gaskiya ba ƙage kai ba, shine kalmar Shi'a. Da wannan kalmar kuke tunanin cewa za ku kora mutum? To ai wannan wai kuna ƙara wa su 'yan Shi'an daraja ne, kuna ƙara musu kima ne, kuna ƙara musu jajircewa ne, kamar yadda ake ganin su yanzu a duniya babu kamar su. In dai a ɓangaren jajircewa ne da ƙarfi da kuma abubuwan na ci gaba. To Ubangiji Allah ƙara mana soyayyar Ahlul Baiti. Da ne idan kuka ce mutum 'yan Shi'a kafin a gane ku suwaye ne ake ganin abin banza, amma yanzu ana ganin ka an san da cewa kai namiji ne kuma ba za ka ɗauki raini ba. Abu na biyu kuma ka ce ƙarshe ai abin wai suna zagin sahabbai. A da lokacin da mu gane aƙidar ku ba, idan kuka ce waɗannan suna zagin sahabbai to mun tsane su, ba ma san su, ba ma ƙaunar su. Amma da tafiya ta yi tafiya sai muka ga su fa sahabban nan abokanan annabi ne. Wani wasu ma annabin ya kasu ta yayi, wasu ma su suka zo suka tuba suka kawo kansu, sannan kuma sannan sun samu manzon mu da girmansa da matansa da hankalinsa. Wataƙila ina gama wasu ma yana cikin annabtarsa suka zama abokanansa. Ha to kuma sai muka ga cewa ku kuma kun zo kun ce iyayensa wanda suka haife sa, suka ɗauki cikinsa, suka kawo shi duniya. Bayan sun kawo shi duniya suka rene shi, sai da ya girma sannan ya haɗu da abokanan da kuke cewa ana zagi, ko kuma ya tattara kuka ce ai iyayen nasa ma suna wuta, kuka zage su gabaki ɗaya. To ya ilahi alami ne dan Allah, da wanda ya zagi sahabbai da kuma wanda ya zagi iyayen annabi, dan Allah wace kalma ce ta fi muni? Kai yanzu abokina ne ta ɗauro anan muka haɗu da kai, baka san da ba, baka san dangi na ba, baka san ya ne rayuwa ba, baka san yadda iyayena suka tarbiyyantar da ni ba, baka yi komai ba, kawai ka zo ka same su kai ka tuntuma musu ashar. Shi kuma wannan da ya zo sai ya zagi abokanai na, wanne ne ya kamata in ɗauki mataki? Da kai da ka zo ka zagi abokanai na, da kai da kuma ka zo ka zagi iyayena, wanne ne ya zame mun dole? Wanne ne zan fi gani da daraja? Wanne ne? Wanda su ba aiko su aka yi ba, sun samu albarkacinsa ne, sai da suka raɓe shi sannan suka yi albarka. Su kuma wa'annan albarkar ce Allah ya ga dama ya nuna su, kuma sannan ya dasa musu, kuma sannan suka aife sa. Amma ku zo ka tura su ruwa. Wallahi da ne ku idan kuka ce wa an zagi sahabbai ake jin haushin ku. Ai tun da kuka zo kuka ce ku kuma iyayen annabin suna wuta, to duk duniya ba mu da makiya kaman ku. Duk duniya ba mu da makiya kaman ku. Ka ji ko? Ka ji da kyau. Kalmar wani Shi'a ne, ai shi yasa yanzu magana Shi'a ma ya kamata ku daina. Na ga kun daina, yanzu kun koma cewa mutum jahili. Da ne idan kuka ce Shi'a za a yi ci akan ku, sai dai ku ce jahili. Ko to ita ma mun kusan zuwa ƙarshen ta, jahilcin zai ƙara koma kanku kamar yadda dama yana koma kanku. Wawa gara kawai. Ni ne zaka ce wai ina zagin Balalau? Waye Balalau? Kai da kullum baka da aiki in banda ka kafa wannan shehun, ka kafa wannan malamin, ka kafa wannan malamin, dan suna kallon ka dan uwarka, dan suna kallon ka ba abin da za su yi ma. To ni ba Balalau ba, ta dalilin ka ma ni Balalau ban ɗauke shi a komai ba, tunkuza ma irinsa bai kama da kwalban Maltina. Eh, ai duk mutumin da ya kafirta iyayenmu, ya kafirta malamanmu, ya zo da wata aƙidarsa daban ta farraka kan mutane, wanda yau duk matsalar da muke ciki a arewa, na rantse da Allah lamba 1 su Balalo su ne suka kullata. Duk wani rashin haɗin kai da wata masifa masifa masifa, wallahi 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 su Balalo su ne awwal. Amma shehunan da kake zagi kullum kira suke a zo a zauna lafiya, saboda ka samu masu haƙuri kana zagi su ko? To ta dalilin ka zaka sa in kutuntumawa Balalo ɗin ma, in kutuntumawa duk wanda ma ya kawo izala duniya dan kaniyarka. Ka ji ko? Kuma so nake ka kawo min ƙarshen hana midiya na. Idan kai baka hana na hana midiya ba, baka hana ni fitowa midiya ba, ni zan hana ka. Kuma sannan masu cewa in daina kula su, ku bar da Allah, ku bar sa, irin mu ne maganin sa.
Shi ƙaramin dan duniya ne dan kaniyarka. Kuma kana wani magana cewa ai ni kwartanci nake kaza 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 ba. Kalmar kwartanci a Najeriya ce ko Nijar kuke ganin ta abun kunya. Idan ka bar Najeriya ko Nijar ka shigo wasu ƙasashen, matan su suke ɗauka su kai ka gidan uwarsu. In iskancin za ka yi, ka yi ta a gaban uwarsu, kai a gaban ubansu. Ƙarshen kwartancin kenan. Ka ko idan ka mace ta ɗauke ka ta kai ka gaban uwarta ka je kai amfani da ita, ka san ko ai bata isa, ubanta bai isa ya ce ma kai kwarto ba ne. Najeriya ne kuke da wannan kalmar. A ƙasashen nan kafin ka zo nan kai ko ina ma wannan kalmar a can take dan ƙaniyarka. Kuma sannan ni ai baka ji na ce ma ni malami ba ne. Ko ka ji na ce ma ni malami ne? Kuma sannan idan maganar gwagwarmaya ce mutane su ne ɗaukan abu a kaina, akwai Very Dark Man dan uwanka, shi bai da ma addini kuma gay ne, dan luwaɗi ne, amma a haka amfanin da yake wa 'yan arewa kai baka yi mai. Amfanin da yake wa 'yan arewa banda 'yan kudu wallahi kai baka yi. Kuma dan uwarka baka saka ce mai shi ba dan gwagwarmaya ba ne, mutane su daina bibiyan sa, baka isa ba. Ka gane ko? Ka zo ka ce wai wasu na cuce su a Sudan, a Darfur, a ina, ni barawo ne, kaza kaza, na saci mashin, na yi kaza. Ai idan ka ji ana maganar satan abun hawa to a Najeriya ne. Idan ka tsallake ka shigo wasu ƙasashen, wallahi gashi nan a gaban ka baka saka ɗauka ba. Idan ka ɗauka wallahi tafiyar kilomita 20 ba za ka yi ba sai an kama ka. Kuma sannan ka ce na cuci wasu a wasu gari, na zo wasu gari na cucu, to me amfanin waya? Tunda har a ƙasa ɗaya zan damfari wannan, in damfari, in cuci wannan, in cuci wannan, kuma duk ina na hankali na kwance, sannan tsallaka wani gida. Kaga nan ma baka karɓu ba. Idan baka san yadda za ka yi sheri ba, bari in gaya maka. Idan ka fito wa'annan ƙasashen, wai maganan ka ce ka damfari wannan ko ka cuci wannan duk bai taso ba. Idan ma kana so ka yi sharing, abin da yake tafiya a sauran wannan ƙasashen shine damfara. Shine damfara, ka samu wani balarabe ko ka samu wasu 'yan ƙasa ka nuna musu kai boka ne ko kai wani abu ne, ka damfare su kuɗaɗe masu yawa, to sai ka fita ka bar musu ƙasar ko kuma ka tafi wannan. To wannan sana'ar a wannan ƙasashen su suke tafiya, musamman a gumin mu wayanda muke zuwa 'yan Hausawa. Idan baka sani baka sani, amma ɓangaren sata, na rantsa da girman Allah baka isa kai satan abun hawa ka fita nan da nan ba sai an kama ka, in dai a Sudan ne ko kuma a wasu ƙasashen Larabawa ne, baka isa ba. Bangaren ya damfara, idan na yi sata a garin da na zauna ban fita a ƙasar ba kuma ƙara zuwa wani gari, na rantse ba zan yi rayuwa na mai kyau ba. Ina zuwa za a ce wannan mai kama kaza kaza din yayi sata, ku yi hankali da shi, ba mai yadda da ni. To irin wannan abin da kake so ka ji a kaina ba za ka taɓa jinsa ba har ka mutu. Kuma ni in ban hana ka midiya ba dan ƙaniyarka, kai in baka hana ni ba ni zan hana ka. Shege shegu kawai, ƴaƴan tsinannu masu mai da iyayen annabi wuta. Allah tsine muku albarka. A hakan za ku zo ku ce ai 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 dan tsakiya ne yana mai da sahabbai, abokanai ne fa, Allah ya ƙara musu daraja, muna son su muna ƙaunar su. Ka ji ko? Ina kuma wanda suka mai da iyayensa, iyaye suka mai da iyayen annabin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san da wanda za ka kama, ni na fi ƙarfin ka wallahi, banzawawa.
Wato jama'a, mutane da yawa ba su san dalilin da ya sa lokaci ɗaya aka ga ƙwalu ya dawo kaina ga baki ɗaya yana neman yaƙata ba. Abu dai na farko, kun tabbatar da cewa ƙalu sun samu saɓani ko kuma matsala tun lokacin da Kibanna yana firi, wanda ba dan ƙalu ya tsorata ya gudu ba, da wallahi Kibanna da tun ya shafe tarihin ƙwalu mai ƙaton kai. To amma da yake Kibanna ya ɗaga shi sama ya buga shi ƙasa a bainar jama'a, hakan ta sa aka daina ma jin shi, ya daina ma shiga harkokin Kibanna gabaki ɗaya, ya rabu da shi. Amma yana ji an kama Kibanna sai ya samu ƙarfin fitowa har yake maganganun abin da yake so ya faɗa a kai. Abu na biyu kuma shine shi ɗan ta'adda wato Shehu Buba da kuma Nuhu Ribadu, 'yan ta'adda masu ɗaurewa Fulani gindi, 'yan ta'adda 'yan uwansu masu ɓata Fulani suna gindi da suka ba su bindigogi da ta'addanci suke ta kashe mutane a yankin Zamfara. To suka yi suka ɗauki nauyinsa, sun ɗauki nauyinsu, ina ganin sun kai wajen su bakwai, ina ga sun kai su takwas dai a yanda labari ya zo mana, kuma manya-manyan celebrity ne, manya-manyan dai account ɗinsu yana da girma, sanannu ne. Kwangilar da su wa'annan Shehu Buba, wato ɗan ta'adda, ɗan ta'adda, ɗan kidnapping, ɗan shan jini, mai kashe, mai kidnapping ɗin mutane, a wato Shehu Buba ya ɗauki nauyinsu ne saboda su san dai yanda za a yi. Kun ga na farko sun kama Kibanna, Kibanna ne ke magana a kansu, sun kama Manjo, Manjo ne ke magana a kansu, sai kuma wannan yaron da ya ɓata kiɗansa da rawa wato CP on top. To daman waɗanda suka fi magana a kansu kenan gabaki ɗaya. Waɗanda suka fi magana a kansu gabaki ɗaya, saboda shi ɗan ta'adda wato Sanata Shehu Buba yana buƙatar ya fito gwamnan Bauchi ne ko kuma dai akwai dai abin da yake nema. To kuma wannan abin da ya faru da shi na ƙirƙiran 'yan ta'adda, wanda ba wai sharri aka mai ba ko kuma ƙage, saboda na ga wasu daga cikin midiyan mu jahilai wai suna cewa wai zargi.
Ayin ka ji ana maganar zargi ba a tabbatar ba, ko kuma ido bai gani ba, ko kuma kunne bai ji ba. Amma shi wannan ɗan ta'addan Sanata Shehu Buba wanda ya ɗauko 'yan hayan 'yan kwangila su yi ƙoƙarin kare shi, shi fa ba wai zarginsa ake yi ba, shi fa ido ne ya gani kuma sannan kunne ya ji, wanda evidence ne, ga kuma hoto ga kuma bidiyo. Ba magana cewa wai an mai sheri an mai ƙage, babu wannan. Da a ce abu ne na surutun baki, ni na tabbatar da cewa Barista Kibana ko sauraron wannan yaron ba zai yi ba, saboda yaron ya zo da hujjoji kuma duniya ta tabbatar da cewa yaro ya zo da hujjoji. Sanata Shehu Buba ɗan ta'adda ne, Nuhu Ribadu ɗan ta'adda ne. To yanzu kuma sun tabbatar da babu, sun riga sun kama su. Bayan sun kama su, shine wai yanzu su kuma suka turo su akan cewa su san yadda za su yi su kwato, wato su wanke wa'annan munafikan 'yan ta'addan, su wanke su har mu duniya ta tabbatar da cewa su mutanen kirki ne. Shine aka je aka ɗauko wannan kwalin, aka ɗauko wani kuma ana ce mai ko Jabir Ƙauna ne, kowa su Jabir Ƙaura da dai sauran 'yan midiyan mu dai ga su nan, da wanda suka bayyana kansu da kuma wa'anda suna nan a ɓoye ba su bayyana kansu ba, amma suna nan a gindin su kuma biyan suke, kuma mun san su, su ma kuma akwai lokacin da za mu biyo kansu. To abu na biyu dai yanzu, abu na huɗu kuma, babu yanda za su yi su hana mu magana. Mu dai mun fi ƙarfin mu kamu, wallahi wallahi mu dai kan in dai kamu ne a wajen dan wa'annan gajojin, wallahi mun wuce wannan bi iznillahi. To ba sa zo yanzu a ci gaba da maganar su dolen dole. To shine sai aka ɗauko su hayan, kuma idan aka ɗauko hayan nan kuɗi suke ba su, su dai su mayar da su mutanen kirki. Kuma wallahi in dai da ranmu da lafiyar mu ba za mu taɓa bari azzalumai su ƙara mulki a arewacin Najeriya ba, ko kuma wanda yake da shaida da tabo ta ta'addanci har ya fito neman wani takara. Sannan ka fito ka ce wai Kibbanna yana cikin wani mugun hali, Kibbanna baya ya cikin wani mugun hali, wai kuma muna ƙara musu, wai maimakon mu roƙa, mu ne wai za mu roƙi ɗan ta'adda, 'yan ta'adda, wai mu ce dan Allah sake su. Wallahi in dai sai mun roƙa wai su yi musu sassauci, wallahi da azankar ma su bar su a raye. Idan suka kashe su, in ya so su su zauna a duniya, ko kuma su ga mu ɗin ba za mu fito mu yi magana a kansu ba, mu ɗin ba za mu fito mu yi magana a kansu ba. Ni ina so ku gane cewa fa shi fa ɗan midiya, shi fa ɗan gwagwarmaya, shi fa a koda yaushe ransa a firi ne fa. Ni na rantse da girman Allah, maganar nake maka, ni kullum na fita bana tunanin zan dawo. Kaga dai a wata ƙasar nake ko, kuma bana buƙatar wai dan an kama ni ko an yi wani abu wai wasu su fito ma har su dinga ɗaga tuta. In dai a hannun azzalumai nake, wallahi ko sauƙin su bana buƙata, bana buƙatar sauƙin su, kuma bana buƙatar a ba su haƙuri. Duk abin da za su yi su je su yi. Na san dai na yi aiki na, kuma Allah ma ya san na yi aiki na, kuma za a samu dubu iri na za su karɓa. To yanzu ba abin da suka tsana irin su ji muna yawan ambatar Shehu Buba Nuhu Ribadu, Shehu Buba Nuhu Ribadu, sun tsani wannan. Shi yasa nake kira ga 'yan midiyan mu, ko followers ɗinka guda uku ne, dan Allah ka kafa hoton wa'annan matsiyatan, wa'annan 'yan ta'addan, wa'annan da duniya ta nuna kuru-kuru 'yan ta'adda ne, dan Allah ka yi bayani akai. Shine kadai za mu tabbatar da cewa mun daƙile musu abin da suke so su yi. Saboda irin su Shehu Buba da Nuhu Ribadu nan idan suka kai wani matsayi fa, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, Allah kaɗai ya san dama yanzu ma muna cikin yanayi a arewa, Allah kaɗai ya san irin masifar da za mu shiga. Saboda haka mu ba za mu yi kira ga wani kafiri, azzalimi, mugu mugu dan ta'adda mu ce masa waye ya haƙuri dan ya saki wani ba. Duk abin da zai yi masa ya yi masa. Mu abin da za mu riƙe addu'a ce, kuma mun tabbatar da cewa ita ce ta riƙe mu kuma ita ce ta riƙe su. Kuma mun tabbatar da cewa kai dan adam baka isa kai wa bawa abin da Allah bai kaddara mai ba, tunda da kai da shi din duk baka san cewa kai da kake azabtar da shi din baka san cewa za ka kai anjima kuma za ka kai gobe ba, barantana shi. Duk abin da kuka za ku yi musu za ku yi musu. Wallahi mu dai ba za mu fito mu ce wai za mu ba ku haƙuri ba, ƙarya ne wallahi. Ku kuma da ake ɗaukan ku 'yan midiya, ku ci gaba da wanke su, mu kuma za mu ci gaba da fito da evidence. Da kuma masu cewa wai zargi ne, ai zargi, magana zargi ku daina shi, duk ku daina wannan. Dole ne kuma su suke banna, kuma dole ne mu sa mutum a cikin addu'a, kuma Allah ya ma ba za ku ci nasara ba.
Ku daina yawo, ku je koma masallatan ku, ku ci gaba da wa'azi.
Gaskiya ne.
Ku warware duk abin da muke faɗi. Kuma kai baka sani ba, yanzu idan gwamnati ta zo ta kama ni ta murƙushe ni fa, ba ku ba da amsa ba. Ana nan ana bin ku hujja.
Gaskiya.
Balle gwamnatin ma ba za ta biya muku wannan bukatai ba. Saboda ai idan aka yi ma tambaya baka ba da amsa ba, ko daga mutumin kai na gaya maka wanda ya ma tambaye, sai ka yanke shi, ka ware kan shi daban, ka ware uwar jiki daban, baka ba da amsa ba.
Baka ba da amsa ba.
Dan sai bayan an yi jana'iza wasu su ce to ai bai ba da amsa ba. Billahi la ilaha illa hu, amsa zai ta zama tana nan kanka. Amma in ka ba da amsa, duk duniya za ta gamsu cewa ka ba da amsa. Yanzu yan ɗariƙa, saboda Allah, duk abubuwan da kuke yi masu da wulakanci da komi, ku kalli babban shehun ƙasar nan, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Ce mai ra'asul jarima ne. Eh? Yaron da ke ce mashi mai sa riga ba guga yana nan raye.
Ƙwarai ko.
Ko babu shi?
Ko yana nan.
Yana nan raye, amma su an basu suna ta gudanar da wa'azinsu. Ni kuma saboda ina bin Qur'ani, kuna tsammani ni bawa ne, shikenan ku za ku yi abin da kuka fahimta, ni kuma ba zan ba. Kuma shi yanzu da kuka je kuka kai ƙara, zan tambaye ku, ina 'yan Tijjaniya da ke jihar Katsina? Ya ban gansu sun je wurin ba? Ina 'yan Shi'a? Ashe ku ne kaɗai fitinannu kuke so ku hana wani ya nashi.
Gaskiya ne.
Ina sauran 'yan ƙungiyoyin? Saboda haka su sun rungumi zaman lafiya, sun san cewa akwai mutunci da kyautata. Yanzu ina cikin wa'azin nan da na ce fitinannu.